Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da su shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Alhamdulillah, muna roƙon Allah shi datar da mu. To, matsalar da yake nan ba ta wuce bayanin gizo baya wuce na ƙoƙi, in ji Hausawa. A duk lokacin da muka zo ɗin dai, bayanai ne dai akan abin da ya shafi lafiya, sai kuma abin da ya shafi rayuwa. To, so da yawa akan yi bincike a ƙara bincike akan abin da ya shafi magani. Na ba ku magani sirrin sassaƙen ai afwan sirrin saiwa jijiyar zogale, tana amfani da dama. Shi yasa na ce idan kuka same ta a sassaƙa, wato a me ake kiran shi, a daddatsa, a shanya shi ya bushe, a daka shi ya zama gari, ka ajiye. Wallahi zai amfane ka, zai amfane ki matuƙa gaya. Akwai abubuwa da za su taso da dama wanda za su faru, za a iya cewa ka je ka ɗauko shi ka yi amfani da shi. Na ba da magunguna guda uku masu kyau akan abin da ya shafi ya'ani sassaƙe jijiya, saiwa ta zogale. A yau ma cikin ikon Allah ina zaune sai wani bawan Allah ya kira ni. Ce, "Malam, kana ba da taimako kuma muna gwadawa daidai gwargwado, alhamdulillahi. Kuma a cikin sanarwarka kana faɗa kana cewa duk mutumin da ya san wani magani wanda ya tabbata kuma an gwada shi kuma an ga cin nasarar shi, to ya faɗa ka gaya ma al'umma." Ya ce, "To, wannan abin da zan faɗa, tsakani da Allah na yi amfani da shi. Ni ma wani ya bani ya ce in yi amfani da shi, kuma da na yi amfani da shi, ya ce so bakwai ake ko so uku, amma ya ce so ɗaya ya yi, gaba ɗaya ya nemi wannan ciwo ya rasa." Ya ce, "To, alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi." Kuma dama abin da ake so kenan, ya zamanto ka amfani al'umma, ya zamanto rayuwarka tana ɗaya daga cikin abin da al'umma suke amfana da shi. Ko mu muka faɗa muna cewa ku sanar saboda al'umma su amfana. Shi ma dai kazalika, saiwar wato saiwar zogalen nan ce ya ce ita ce za a daka ta zama gari. Duk mutumin da yake fama da ciwon ƙashi, sanyin ƙashi, sanyin ƙashi shine wanda za ka ga yana kumbura gwiwa ko yana kumbura ƙafa ko yana kumbura ɗan yatsa, kaga ɗan yatsan mutum ɗaya yayi suntum, ko kuma nan ya riƙe gwiwar hannu, ko nan ya riƙe mutum bai iya lanƙwasa hannun shi, ko kuma can wajen ƙafa, yatsun ƙafa, kaga wani ɗaya ya kumbura da sauransu. Wannan shi ake kira da sanyin ƙashi. Ya ce to duk mutumin da aka san yana da wannan matsala ta sanyin ƙashi, ya ce, "Malam, da Allah a gaya ma al'umma wannan." Ya ce wannan sassaƙen, baki na ya saba da sassaƙe, afwan, saiwar zogale, a ɗebo garinta sai a haɗa da jar kanwa sai a yamutsa. Misali, ya an a gwiwa ne, gwiwowi ne guda biyu, in a cinya ne, kumburin ƙafa, ya danganta ga yanayin girman gurin da za a shafa. Sai a ɗebo garin daidai, in cokali biyu ne aka ɗebo garin babba, to za a ɗibi jar kanwa garinta rabin cokali. Idan cokali ɗaya ne babba na garin wato shi saiwar zogale aka ɗebo, za a ɗebo rabin ƙaramin cokali na wato garin jar kanwa, sai a haɗa, sai a yamutsa, sai a kwaɓa da ruwa. Ya ce duk inda ƙafa ta yi kumburi, sanyin ƙashi kowane iri ne, ko a ina ya riƙe ka, ko a ƙugu ne, in dai sanyin ƙashi ne, ya ce malam a ɗibi wannan a riƙa shafawa. Insha Allahu, ya ce kwana wato ya'ani kwana 7 da shafawa za a nemi wannan sanyin ƙashin, ya ce insha Allahu a neme shi a rasa. Saboda haka ga yanan ya ba da sadaka fi sabilillahi, mu kuma nauyi ne ya ɗora mana, ya ce mu ma mu gaya muku. To ga yanan mun faɗa. Kun ga ana ta samun ƙaruwa akan saiwar zogale. Wallahi yana da fa'idodi da yawa, za mu dinga kawo muku. Na dakatar da nawa saboda na ji wannan saƙon. Kuma idan ka ji kai ma ka sanar da wasu su ma su yi. Allah kaɗai ya san inda saƙon zai je, kuma Allah kaɗai ya san inda wanda za su yi amfani da shi.
Su samu nasara. Kai ma kana cikin ladan. Muna fata Allah shi warkar da marasa lafiyar mu da kuma ƙara mana himma da bincike wajen tabbatar da zaƙulo muku da ingantattun maganin da za ku haɗa ku yi amfani da su. Muna muku fatan alkhairi. Kai kuma bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Kar ku manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke ɗorawa domin ku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.